Bai ɗaya domin yankinmu na arewa ya dawo akan seti da bunƙasar tattalin arziki. Noma da muke alfahari da shi da kiwo ya lalace, ilimi ya lalace, an kassara jami'o'inmu, ana zuwa ana ɗaukar 'yan makaranta. Menene target ɗin? A karya ilimi a arewa. Ko da ma ba plan ba ne ba, ko da plan ne, ai mu ya kamata muna addu'o'i kuma mu nemi hanya, mu riko da sabab, hanyoyin da za mu magance waɗannan matsalolin, mu daƙile su kafin su yi nisa. Amma ya zamto mun zura ido, mun bari, mun kawai mun miƙe hannu, ai Allah zai kawo ƙarshen matsala. Tabbas Allah ke kawo, amma al'akhdhu bil asbab, mu yi riko da sabubba, mu nemi hanyoyin magance matsalolinmu. Dole ne sai mun ainihin riƙe ainihin shugabanninmu, muna faɗakar da su ta hanya mai ma'ana akan cewa su yi abin da suka dace. Muna buƙatar a samu cewa daga yankin arewa da 'yan siyasarmu da malamanmu da sarakunanmu na gargajiya su ɗauki matsaya ɗaya akan matsalar tsaro, su tunkari shugaban ƙasa akan cewa ga buƙatunsu, suna neman a yi declaring yaƙi na bai ɗaya akan waɗannan 'yan ta'adda. Idan har akwai ƙofa ta yin sulhu wanda sulhun zai kawo zaman lafiya, a karɓe shi. Idan kuma sulhun ba zai yi ba, kamar yadda aka gwada a baya bai yi ba, to ya kamata a yaƙi wannan matsala. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Suleiman Muhammad Bijimi. Ni asali ɗan jihar Zamfara ne, garin Gusau, amma wanda ya rayuwar shi da yawa a jihar Legas, kuma nake harkokin kasuwanci da yau da kullum a jihar Legas, wanda kuma mafi yawanci abin da ya shafi zaɓe da abubuwan da nake gudanar na rayuwa yana a jihar Legas. Wannan shine dai a takaitacce da abin da zan iya faɗa.
A matsayinka na ɗan arewa amma mazauni jihar Legas, ya kaga dangantaka na kishin ƙasa tsakanin arewa da kuma kudancin Najeriya?
To, a bil haƙiƙa wannan yana daga cikin maudu'i, yana daga cikin bagiran da ke ci min tuwo a ƙwarya a matsayina na ɗan arewa da ya fito daga ainihin arewa maso yamma, bi ma'ana Northwest kenan. Idan ka dubi tsari da ake gudanar da shugabanci da yadda ake kawo ayyukan ci gaba da sauyi ga rayukan al'ummomi, musamman a yankin kudancin ƙasar nan a kai tsaye, musamman ma yankin Yarbawa, zan iya cewa duk Najeriya babu wani yanki da ke fuskantar ci gaba da kuma haɓakar tattalin arziki kamar wannan yanki na Yarbawa. Wanda idan muka tsaya muka duba da kyau, wani yakan kawo uzuri na cewa ai saboda suna da ruwa ne a yankin nasu, saboda tekunan wurin take, jirage suna karawa, shi yasa suke ci gaba. Wannan ma dalili ne, amma sai dai shi kaɗai ba dalili ba ne ba. Domin idan muka dubi ainihin damammaki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba yankin arewa, za mu ga cewa muna da dama da iko da za mu iya gogayya da wannan yanki na Yarbawa da ma duk wani yanki a nan Najeriya. Amma kasantuwar ita arewar tamu ba ta ɗoru a kan tsari ba, a kan seti na ci gaba da bunƙasar tattalin arziki na yankin kamar yadda su Yarbawa suka yi ƙoƙarin ɗora nasu yankin. Yanzu idan muka dubi yankin Yarbawa, Southwest in particular, tun daga lokacin 2005 suna da wani tsari na Southwest Developmental Plan, bi ma'ana tsarin gina yanki na Southwest, shine yankinsu na Yarbawa. Daga 2005 zuwa 2010 shine abin da suke hasashen su cimma wasu buƙatu nasu na ci gaba. Wanda a wannan lokacin, bayan sun cimma wannan shekarun, suka dawo suka yi dubi menene nasarorin da aka samu daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin cikin shekara 5. Daga nan suka ƙara ɗorawa. Yanzu da nake wannan maganar, a Januwari na 2023 sun ƙara yin zama akan wannan ainihin tsare-tsaren na kawo ma yankin su ci gaba, wanda aka zo aka tsaya aka zauna menene abubuwan da ake buƙata domin haɓaka da bunƙasa wannan yankin. Suka zauna suka kira masana waɗanda suka goge, suka san suke da ƙwarewa daga manya-manyan jami'o'i, kai har waɗanda ba sa nan Najeriya, suna a ƙasashen waje. Suka zo aka yi wannan zaman Domin fito da hanyoyin bunƙasa wannan yankin, suka bullo da Southwest Developmental Plan na daga 2021 zuwa 2041, zuwa 2040, bi ma'ana shekara 20. Menene za su mai da hankali a kai? Akwai abin da ya shafi tsaro, akwai abin da ya shafi ilimi, akwai kiwon lafiya, akwai bunƙasa tattalin arziki ta hanyar kasuwanci, akwai hanyoyi, akwai sadar da ainihin garuruwansu da ainihin jiragen ƙasa, bi ma'ana layin dogo ya kai daga wannan jiha zuwa wannan jiha, da abubuwan fitar da al'ummarsu daga ƙangi na talauci da matsin rayuwa, da abubuwa da yawa da suka yi itemizing, bi ma'ana suka fitar a cikin bukatunsu, wanda yanzu jihar Legas ita ta kai ga ta ainihin samar da wannan Blue Line ɗin, bi ma'ana jirgin ƙasa wanda ya tashi wasu kilomitoci ne daga Mile 2 zuwa Marina. Jihar Ogun da ta ga jihar Lagos ta yi establishing wannan layin dogon, sai ta ce ma jihar Lagos, "To, tunda muna kusa, mai zai hana wannan layin dogon ya ƙaraso daga Lagos zuwa Ogun, wanda mallakin gwamnatin jiha ne, baya wanda ke da kwai daga Lagos to Ibadan, da kuma ainihin hanya wadda gwamnatin tarayya ta yi?" To yanzu su ma jihar Ogun suna ainihin cikin tattaunawa da gwamnatin Lagos ya za a yi wannan layin dogon ya ƙarasa ya kai jihar Ogun. Ba za ka yi mamaki ba, ko ba abin mamaki ba ne ba, yanzu idan ka ji ita ma jihar Ondo da Ekiti sun yi requesting wannan layin dogon ya kai. Me yasa? Saboda zai rage ainihin kai da komo na mutane akan titi, sannan za a samu sauƙin ɗaukar kayayyaki daga port zuwa Ogun zuwa sauran jihohin. Wannan yana daga cikin blueprint da master plan da suke da shi na haɓaka yankinsu. Sannan kwana-kwanan nan ƙorafi ya yi yawa, an mai da ainihin cibiyar FAAN zuwa Lagos, wani ɓangare na CBN zuwa Lagos. Wannan Wannan shine Federal Aviation Authority of Nigeria, bi ma'ana ma'aikata ce da ke kula da kai komo na jirage na ainihin ƙasa baki ɗaya.
Ce FAAN? Wannan jiragen sama.
Jiragen sama na Najeriya, wanda a da a Abuja suke, amma yanzu an mai da su ainihin jihar Lagos. To duk abin da aka ɗauke shi aka kai shi jihar Lagos, babban target ɗin shine abin da za a yi generating na revenue zuwa ga gwamnati, job opportunity, dama ta ayyuka da wannan ma'aikatar ko wannan wurin zai samar ga al'ummarsu, shine damuwarsu. Tare da cewa idan muka dubi tsarin constitution, gwamnati tana da damar idan ta ga cewa wuri bai bata operation wurin da take, ko wani ma'aikata wurin da take ba nata ba ne da dindindin, kamar uzurin da suka bayar, kuma ba sa jin daɗin gudanar da wasu ayyuka sai sun je kaza, za su iya moving. To muna ta cece ku ce a matsayin mu na 'yan arewa da korafe-korafe, wanda wannan korafin muna yin kamar ihu ne bayan hari. Me yasa ya zama ihu bayan hari? Shine idan muka tsaya muka dubi arewa kacokam, muna da tarin ɗimbin matsaloli waɗanda suka dabaibaye mu shekara da shekaru, mun kasa bin ma hanyar magance waɗannan matsalolin. Idan muka tsaya muka kalli ɓangaren ilimi a arewa, arewa tana da kusan mutum miliyan 20 waɗanda ba sa zuwa makaranta. Abinda ƙididdiga UNICEF take cewa ma shine kashi 60 na yara daga firamare zuwa sakandare waɗanda ba sa zuwa makaranta a yankin arewa suke. Menene ya kawo haka? Abubuwa ne daban-daban. Na ɗaya daga cikinsu akwai talauci. Da yawa daga cikin iyaye ba sa iya ɗaukan nauyin 'ya'yansu zuwa makaranta. Wayannan 'ya'yan maimakon zuwa makaranta, za a ɗora musu talla ne akan hanya, su je kan titi, ba za su iya zuwa makaranta ba. Na biyu, akwai faɗace-faɗace na yaƙoƙa, kamar irin abin da ya faru na insurgency, ta'addancin Boko Haram da matar kama da su, da kuma irin issue na ainihin banditry da sauran kidnapping da sauran laifuffuka. Sannan akwai abin da shafi cultural belief, shine al'adu da kuma ainihin fahimta na addini, da wasu ke ganin boko wani mugun abu ne, wanda a yanzu daidai gwargwado a sensitization da ake da ilmantarwa ake, mutane sun zo sun fahimci mahimmancin karatun boko. Amma mu dawo issue na talauci da kuma ainihin matsalar tsaro, wanda wannan shine ke ci mana tuwo a ƙwarya ɓangaren da ya shafi ilimi, yara ba su zuwa makaranta. Akwai buƙatar a zo da hanyoyin rage raɗaɗin talauci ga al'ummanmu, a samo hanyoyin rage matsalolin rayuwa na ƙuncin talauci ga al'ummanmu ta hanyar haɓaka noma da kiwo. Noma da kiwo ya gagare mu saboda mai? Saboda matsalar tsaro. Idan muka tsaya muka dubi wannan yanki na ainihin Yarbawa na ainihin Southwest, Irin ƙoƙarin da suka yi akan sha'anin tsaro, sun zo da tsari a tun da tun 99 ko kafin 99 suna da ƙungiyar OPC, Oduduwa People Congress. Asali wa'annan ƙungiyar aikinsu shine mai ƙoƙarin daƙile ainihin sace-sace da dukkan wani aiki na laifuffuka a cikin al'ummarsu. Wanda abin da ya faru ya faru lokacin aka samu rikicin Hausawa da su yan OPC a Lagos, wanda aka zo daga baya dai su aka rage musu ƙarfi. Amma da matsalar kidnapping ta fara shiga yankin Yarbawa, sai suka zo suka fahimci cewa gwamnatin tarayya ta kasa ɗaukar mataki da ya dace a ɓangarenta, wadda ita ke in charge na ɓangaren tsaro. Sai kowace jiha cikin jihohin nan suka yi establishing Amotekun, bi ma'ana ƙungiya ta ainihin tsaro ta yankin Yarbawa, wanda gwamnatin tarayya ta yi ta surutai akan kaza da kaza, suka ce su fa sun ji sun gani, wannan Amotekun has come to stay, bi ma'ana tana nan dindindin. Kuma samar da wannan Amotekun ya taimaka wurin daƙile matsalar zaman kidnappers a yankunan su na Yarbawa, domin sun yi aiki tukuru, sannan suna ainihin raba bayanan sirri tsakanin waɗannan jihohin nasu. Shi yasa mu ma yana da kyau a yankunan nan namu, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna da Niger, daga cikin wayannan jihohin namu sun fara ƙoƙarin samar da cibiyoyin tsaro na ainihin mallakar gida, bi ma'ana 'yan sa kai da 'yan sintiri. To akwai buƙatuwar ya kamata, akwai buƙatuwar ya zamto akwai haɗin kai da raba bayanan sirri tsakanin waɗannan jihohin, domin idan yanzu jihar Zamfara ta zaɓi ta yaƙi 'yan ta'adda, amma Sokoto ta zaɓi ta yi sulhu, Katsina ta zaɓi ta yaƙi 'yan ta'adda, Kaduna ta zaɓi ta yi sulhu, to kaga kenan ana toshe rami, can wani wuri na ɓullewa. Akwai buƙatar idan aka ɗauki wani mataki akan tsaro, to ya zamto bai ɗaya ne. Kowane yanki ya zo da nashi tsari, ga tsarin da aka zo da shi, a tafi bai ɗaya, a fuskanci matsalar bai ɗaya, sai kaga an samu maslaha ta bai ɗaya. To idan aka samu tsaro, shi zai sa mutane su koma garuruwansu, a koma makarantu, sannan al'amuran yau da kullum na ilimi su ci gaba. Wannan yana daga cikin abin da ya kassara mu a yankin arewa. Sannan akwai buƙatar a zo da hanyoyin koya ma al'umma sana'o'i. Wannan barace-barace da al'umman muke yi akan hanya da zuwa garuruwa daban-daban da sunan neman abinci, idan aka zo aka koya mutane sana'a ta hannu, suka ainihin yi wannan abin da aka koya musu, suka sarrafa shi, gwamnati ta siya ta biya su, hanya ce da za a rage talauci a cikin al'umma. Idan noma ne, manoma suka yi noma, a ba da taki, a ba da iri, a ba da dukkan abin da ake buƙata. Idan an yi noman, gwamnati ta siya da farashi mai ma'ana. Wannan yana daga cikin hanyoyin da China ta yi amfani da shi wurin fitar da al'umma su daga talauci. Ba zan manta ba, akwai ranar da nake duba wata jarida, ina ganin tsakanin Guardian ce da Daily Nigerian, kusan shekara 50 da ta wuce. Sarkin Kano ke magana akan matsalar mabarata a arewa. Shekara 50 da ta wuce akwai wannan matsalar, amma har yanzu an kasa magance wannan matsalar. Me yasa? Saboda arewa mu da manufa. Yanzu yadda wannan Southwest ɗin suke da ainihin tsari nasu ne na yankin su, wayannan jihohin suka bullo da wannan tsarin. Ina a ce Northwest, mu ma a nan Northwest, North East, North Central, dukkan mu muna da irin wayannan tsarin na jihohin da ke wayannan yankunan. A ce ga blueprint, wani tsari da muke so, ga abin da muke so mu cimmawa cikin shekara kaza. Allah ya gani, irin manufofin tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, da a ce ya samu waɗanda ke da tunani da fahimta irin tashi a yankunanmu na Northwest, to ina tabbata maka da yanzu mu ma mun fara gogayya da waɗannan yankuna nan da suka ci gaba. Idan ka lissafa industrial state a cikin Najeriya, kwata-kwata Kano kaɗai ne cikin industrial state a Najeriya, bi ma'ana garuruwa ko jihohi waɗanda suke da abubuwa na ainihin sarrafe-sarrafe na kamfuna masu yawa a cikinsu, jihar Kano ce. Kuma ita ma kanta jihar Kano ita ce ta wurin takwas zuwa tara A Najeriya, a cikin jerin jihohin da ke da ainihin industrialization.
a Najeriya.
Mu kalli shekara 8 ta Buhari, 'yan arewa muke riƙe da ainihin mulki tsawon wannan shekarun. Aka zo da maganar Baro Port na jihar Niger.
Muka kasa yin ƙoƙarin da za mu yi mu tabbatar da cewa ruwan nan ya zo na jihar Niger. Idan kai magana sai a cewa Yarbawa ne ba sa so a yi, ba sa so a yi, amma mu idan buƙata ta su ta zo suna yi. Babu commitment ne, babu nuna damuwa da son a yi. Mu mun fi gwammace mai ya za a raba kuɗi a raba mana, shine damuwar 'yan arewa. Aka zo maganan Mambila Power Project, haka aka zo Mambila aka shiriritar da ita. Ƙarshe shi ministan ma na ɓangaren wutan, Sale Mamman, ƙarshe case ɗin EFCC ya shiga na biliyoyin kuɗi, ana zargan shi da ainihin sace kuɗaɗe. Gaba ɗaya damar da muka samu a arewa ba mu yi amfani da ita ba wurin bunƙasa yankinmu. Ga masaku, ga kamfuna waɗanda Obasanjo a lokacin shi ko gwamnatin da ta wuce ta ainihin kassara waɗannan kamfunan namu, amma aka zo buge shekara 8 tunaninmu bai zo ba akan ya za a yi mu tayar da wa'annan kamfunan su ci gaba da aiki saboda amfanuwar yankinmu na arewa. A haka aka yi ta tafiya. In ba dan irin ainihin titin da aka yi Kano to Abuja ba, har yanzu bututun mai da ake so a kawo shi arewa har yanzu ba a cimma shi ba, ba a yi completing in shi ba. Sai wannan rail ɗin da aka ɗauka daga ainihin jihar Katsina wanda zai shiga cikin Niger Republic, wanda project ne mai kyau, amma arewa ba ta yi utilizing opportunity da ta samu ba. Ba wai muna kira zuwa ga kabila, ina kira zuwa ga kabilanci ba ne ko na a'a. Ita dama idan mulki ya zo ana so a yi balance, kowane yanki na ƙasa yana da dama, yana da incin a bashi haƙƙin shi na ainihin ci gaba. Amma lokacin da muke da dama na abubuwan da suke haƙƙinmu mu tsaya tsayin daka mu ga sun tabbatu, mun tabbatar da su, ba ma yi. Yanzu idan ka dubi dukkan ministoci da ake zargi da sha'anin badakala na ainihin kuɗi ko wani ma'aikatu, za ka tarar mafi yawanci mutanenmu ne na arewa. Yanzu issue na Emefiele, idan aka ci gaba da matsa ma Emefiele da bincike, za ka samu ƙarshe abin da zargin ke komawa mafi yawanci ministocin da suka yi riko ne a lokacin mulkin ainihin Buhari dan arewa. To shi yasa wannan matsaloli namu na arewa sai mun farka. Dole ne yaran da ke yawace yawace akan titi da sunan bara da almajiranci, wanda idan muka duba da kyau ba karatun suke yi ba, ya kamata a zo da tsari mai kyau. Idan an kawo yaro karatu, a samar da wurin karatu ingantacce, a samar da tsaftataccen wuri, domin za ka ga yadda suke da yawo babu cikin sanyi, babu takalma, ƙazuwa da sauran cututtuka sun baɗe yara. Amma idan aka samu jihohinmu, kowace jiha ta zo da tsari na kwashe waɗannan yaran daga kan titi, na samar da wuraren koyon sana'o'i, na ainihin bunƙasa ilimi, bunƙasa kiwon lafiya, yaƙi da talauci a cikin al'umma, to wallahi arewa za ta dawo daga cikin yanki wanda yake faɗa a ji kuma yake da bunƙasa na tattalin arziki. Muna buƙatar a samu cewa daga yankin arewa da 'yan siyasarmu da malamanmu da sarakunanmu na gargajiya su ɗauki matsaya ɗaya akan matsalar tsaro, su tunkari shugaban ƙasa akan cewa ga buƙatunsu, suna neman a yi declaring yaƙi na bai ɗaya akan waɗannan 'yan ta'adda. Idan har akwai ƙofa ta yin sulhu wanda sulhun zai kawo zaman lafiya, a karɓe shi. Idan kuma sulhun ba zai yi ba kamar yadda aka gwada a baya bai yi ba, to ya kamata a yaƙi wannan matsala bai ɗaya domin yankinmu na arewa ya dawo akan seti da bunƙasar tattalin arziki. Noma da muke alfahari da shi da kiwo ya lalace, ilimi ya lalace, an kassara jami'o'inmu, ana zuwa ana ɗaukar 'yan makaranta. Menene target ɗin? A karya ilimi a arewa. Ko da ma ba plan ba ne ba, ko da plan ne, ai mu ya kamata muna addu'o'i kuma mu nemi hanya, mu riko da sabab hanyoyin da za mu magance waɗannan matsalolin, mu daƙile su kafin su yi nisa. Amma ya zamto mun zura ido, mun bari, mun kawai mun miƙe hannu, ai Allah zai kawo ƙarshen matsala. Tabbas Allah ke kawo, amma al'akhdhu bil asbab, mu yi riko da sabubba, mu nemi hanyoyin magance matsalolinmu. Dole ne sai mun ainihin riƙe ainihin shugabanninmu, muna faɗakar da su ta hanya mai ma'ana akan cewa su yi abin da suka dace, abin da ya dace. Dole kuma mu kanmu sai mun daina zaɓen waɗanda ba su cancanta ba, marasa kishin al'umma, waɗanda ba al'umma ba ne a gabansu, sai mun daina zaɓen su a wurin jagorancinmu kafin mu samu biyan buƙatunmu a yankinmu. Mu zaɓi waɗanda suke da ajanda ta kawo mana ci gaba a duk lokacin da zaɓe ya zo, ba waɗanda buƙatunsu ba kare manufofinsu. To idan muka yi haka, muka zaɓi mutane masu ilimi da cancanta da sani ya kamata da kishin al'umma su, to shine za mu samu mafita, mu samu sauƙi da kuma ci gaban da muke buƙata a yankinmu na arewa.
Allah maɗaukakin sarki ya dawo mana da zaman lafiya a yankunan mu, ya da kawo mana bunƙasar tattalin arziki, ya yaye mana wannan talauci da damuwa da muke fama da shi a yankin mu na arewa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.